Wanda kuma a yanzu abin da yanayi yake nunawa shine cewar wannan hare-hare da Isra'ila take ci gaba da ƙaddamarwa a bayan ta samu kusan 100% na abin da take fatan ta samu game da Falasɗinawa da kuma muhallinsu na rayuwa a zirin Gaza da West Bank da sauransu. Ba wani abu ba ne face matsin lamba da ƙara tirsasawa Falasɗinawa su bar Gaza kamar yadda dama shine ƙarshen burinsu. Harin da aka kai a jiya yana ɗaya daga cikin abin da ya daɗa tashin hankalin duniya, ganin cewar ai ga magana a ƙasa ta yarjejeniyar tsagaita wuta mataki na biyu, wanda za a zo masu ruwa da tsaki su tattauna yadda za a tabbatar da wannan shawarwari na peace plan, wato shirin tabbatar da zaman lafiya a Gaza. Kuma ake ganin cewa in dai da wannan magana, to me ya kawo wannan ta'azzarar kai hare-hare saki babu kaidi?
Ta yi idan baki manta ba, a cikin wannan shirin babu abin da ban faɗa ba. Na faɗa ya fi so shirin masaki daga lokacin da aka ce wai an tabbatarwa da shugaban Amurka Donald Trump.
Wai ne maki?
Eh, wai ne, dan ni na san ba gaskiya ba ne ba. Abin da ka ce wai wai, kai ma ka karyata, ba ka yadda ba. Ka yi kai tsaye ko ka yi ba kai tsaye ba, karya ne. Saboda ni na ce indi har magana ce wadda ta shafi interest ɗin Isra'ila. Na faɗa a wannan shirin, in zaki tuna, da duk miliyon masu sauraro za su zama shaida. Na ce babu abin da za a yi a saka Trump a matsayin ya jagoranci wannan tsari na zaman lafiya abin yawan wanzar da alheri, babu, ba gaskiya ba ne ba. Saboda ba da gaske suke yi ba. Da Isra'ila da Amurka da ƙasashen yammacin duniya bakunan su ɗaya. Da murya ɗaya suke magana, ba da gaske suke ba. Rasa tunanin ƙasashen Larabawa suka kasa ganewa cewa abin nan su suke dabawa kan suka da gaske ne. Duk wannan abin ya kamata a ɗauke shi a matsayi irin na yaudara. Kuma kamar yadda nake faɗa, na ce kullum ina kafa hujja da maganar da na daɗe ina kafa hujja da ita kuma a gobe. Matuƙar ba zaman lafiya aka samu a yankin Falasɗinu ba, magana ta ba za ta canja ba. Shine hujjar da na kafa da abin da Netanyahu yake faɗa. Kuma na faɗa na ce da yake cewa ba za a daina ba, na ce na yadda ba za a daina ba. Da ya ba da sharaɗin cewa matuƙar idansa zai hango masa ɗan Hamas ƙwaya ɗaya a doron ƙasa, ba za a daina zalunta 'yan Falasɗinu ba. Har yanzu ina kan bakana kan wannan magana. Kuma na sha faɗa nake cewa faɗan ba mai ƙarewa ba ne da wuri, saboda turbar da aka hau ba wadda za a ƙare da wurin bace ba, saboda turba ce mai cike da kuskunda da kitimurmura da dukkan wata hanya ta kinibibi da dasisa, wanda ba ana yin shi ba ne domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dan me za a ce wai an ba da alhaki riƙon wata ƙasa a ƙarƙashin wata ƙasa, kamar yadda aka ce an ba za a ba Tony Blair wannan damar ta jagorantar tafiyar da gwamnatin riƙon ƙwarya a wannan yanki na Falasɗina? Wani riƙon ƙwarya? Ta ina za a yi wani riƙon ƙwarya? Zalunci ne kawai. Saboda in aka duba dama ai ta Burtaniya, duk wanda ya bibi tarihi ya san ita ce major culprit, ita ce mai laifi, ita ce mastermind kamar da kike faɗa kan wa'uwar gami. Saboda lokacin da aka yi Balfour Declaration na shekara ta 1917, lokacin British Prime Minister Balfour, wanda aka yi tunanin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila tun a wannan lokaci, wanda wasu abubuwa na dalilan mallaka da kafa iko da miƙa iko da wanda za a bara gamar iko ya ɗorar da iko na iko akan ƙasar Bani Isra'ila, akan ƙasar 'yan Palestine ta hannun ƙasar Bani Isra'ila, ya jawo aka kai ruwa ranar da ba a tabbatar da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki ba sai shekara ta 1948, lokacin shugaba Harry S. Truman yana mulki a Amurka. Aka damƙawa Amurka kuma wannan iko akan cewa su suke da ragama kuma su ne uwa su ne uba na Isra'ila. Kuma suka kalli shugabanninsu da yawa waɗanda suka yi zamani tun daga Truman to date har yanzu, tun daga Truman zuwa Trump, from T to T, kamar yadda nake faɗa, za ki ga cewa abubuwa ne waɗanda sun san dalilin da ya sa Isra'ila ta zama tafi kowa fada a idansu, saboda dukiyar Middle East da masu kuɗin da shugabannin da sarakunan yankan su kasance a ƙarƙashin ikonsu, ba don kuma saboda su samu rinjaye a yadda za su juya, su juya daidai da yadda suke so su mallaki dukiyar wannan manyan ƙasashe.
Amma su ba su gane ba. Saboda haka wannan batu ne wanda ni nake ganin cewa ba abun mamaki ba ne. Kuma irin matsalolin da ake samu Isra'ila, idan aka ɗauki duk wata yarjejeniya da za a yi, da na kalli peace deal ɗin ma dariya ne. Na ce a batun tsagaita wuta ba a mutunta wancan tsagaita wutan na farkon ba, sai kuma a tsallake a riga malam masallaci a je wata ƙasa a shirya wata kitamarmura a ce wai Donald Trump zai shugabanci wannan tsari na tabbatar da tsarin zaman lafiya da ake kira peace deal. Trump ya biye amfani da influence ɗinsa ba tasirinsa a matsayin shugaban duniya wanda ake ganin maganar su maganar da kowa yake so in ya ji ta ya san ba da wasa ake ba. A tirsasawa ƙasar Isra'ila ta su Benjamin Netanyahu su girmama dokokin ceasefire ɗin da aka yi na baya. Sannan kai nan kamar mutum ne ya ƙirƙiri wani tsari ya ce bari yana sa ya ba gidansa tsaro, amma sai ya kasance cewa ya ba ƙwaryar gidan tsaro ko kuma babu tsaro a ƙwaryar gidan, sai ce bari zo zauren gidan ya tabbatar da tsaro. Ka san ba da gaske ba ne ba, ana nan a jika. Saboda haka idan aka tsaya aka duba magana 'yan Falasɗina babban magana ce, kuma kamar yadda na sha faɗa, duk shugabannin da suka mulkin Isra'ila har zuwa yanzu da yawa na daɗe na faɗa shugabannin nan, amma za ki ga cewa babu wani shugaba da yake da wani karsashi na kalubalantar zaluncin da ake wa 'yan Falastinu. Ba ma maganar Falastinu ba ko tsagaita wuta, maganar batun samar da tsarin zaman lafiya tsakanin Larabawa da Yahudawa shine babban abin da ya fi komai a haƙo. Amma daga lokacin da aka ce an kasa fitar da wani sahihin tsari wanda zai tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin Larabawa da Yahudawa, to duk shirin kita ne, ba shirin gaske ba ne ba. Kuma Amurka da take jagoranta duk wani tsari na samar da zaman lafiya a garin ce irin ta Donald Trump ba da gaske yake yi ba, saboda yana wasa da hankalin duniya, yana ɗauka al'ummar duniya ba su san abin da suke yi ba. To a tsari irin na rashin dattaku kamar nasu, ya za ka tsammaci a samu irin wannan dattakon daga ɓangaren su? Duk ba da gaske suke ba. Ina nan akan baka na wannan abin ƙarya ne.
Allah kyauta.